Anya shinkafar nan kuwa? Ai abin sai addu'a, ka san baban Nur da wulaƙanci wani lokacin. Ya ci basussuka sun masa yawa, muna ta rigima da shi akan abin da zai bani na taro, wai shi ba shi da kuɗi. Ni ko ba abin da ya dame ni, so nake in fita har kunya. Kaga su maman Amir ɗin nan ba ƙananan munafukai ba ne. Allah Allah suke in haihu su ga abin da zan yi, kallon su kawai nake. Ina zan bari su ga walle na. Sa'idu ya ce gaskiya ka bai kamata ba. Yana cikin haɗa mata kayan miyan ne sai ga maman Amir ita ma ta zo yin cefana. Suka gaisa, ta kalli maman Nur ta ce, Maman Nur, ina su Nur ɗin suka fito cefane da kanki? Wallahi suna makaranta, ga gidan ba kowa, kin gani ko karyawa ban yi ba, na fito kafin kayan miyan nan su ƙare. Mama Amir ta ce, Maman Nur, ki daina zama da yunwa fa, kina ɗauke da ciki kina wasa da abinci. Mai kayan miya ce gaya mata dai. Kin san me makwabciyata ta yi min? Wai na aika ta san min Milo in shati amma ta hana ni. Haba dai, ke dama sai da na gaya maki yarinyar nan ba mutunci za ta yi ba. Mai kayan miya ce, wai wace yarinyar ce ne? Maman Nur ta ce wata 'yar mitsilar yarinya ta gida ta jikin gidana, matar wannan mai adaidaita sahun. Banza bata saba sha a gida ba, an zo birni ana shan ana iskanci. Suka haɗu suka dinga yi da Mufida, suka zage ta tsaf a teburin mai kayan miya. Mata kenan, Allah ya shirya. Yau Amar bai dawo da Azara ba sai bayan sallar isha'i ya dawo. Ya ɗauka zai dawo ya tarar da ita yadda ya barta, amma yana dawowa ta ɗan tsuke fuska cikin shagwaɓa ta ce, shine sai yanzu ko? Ina ka tsaya yau baka dawo da wuri ba? Inda kika aike ni, ya bata amsa. Ta murmushi tare da dukar da kanta ce, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya wuci zuciyar manya. Dan murmushi ya ce, ban abinci, tunda na fita ban ci komai ba. Ba na hana zama da yunwa ba. Ta ƙasa da muryarta ta ce, idan aka ƙara sai na yi wa mutum abin da baya so. Ya kalle ta ya ce, mene ba na so? Idan ka kuma zan yi ka gani. Ko in maka tausa ne? Na ga ka gaji da yawa. Da sauri ya ce, a'a ba na so. Tausar ta wace ba ka so? Za ka rage jin gajiyar fa. A'a na gode, kawo min abinci in ci. Ina so mu ɗan fita ne, za ki raka ni unguwa. Ta kawo masa abinci shi ma tana yi tana masa tana damunsa. Ya Amar, na kamar gemun ka ya ragu fa. Ni na rage sumar kaina ne. Aka min gyaran fuska. To kuma sai a rage maka gemu? An ɗan tutturza ƙafa ta ce, ni gaskiya dan Allah kar a ƙara ragewa. Haba dan Allah, ni ina son gemun fa. Zan je kuwa aske shi gaba ɗaya dan ba zan ƙara kallon ka ba sai da ba zan ƙara kallon ka ba sai ya fito. Ta magana tana miƙewa. Sai da ya kammala cin abincinsa sannan suka shirya za su fita, ya kalle ta ya ce, idan an yi wa mutum haihuwa me ake bashi? Waye ya haihu? Ta tambaye shi. Matar Aminu ce ta haihu har an yi suna ma. Ni na manta ya gaya min. Mufida ta tuntuɓe da kai ta ce, zaka iya ce masa rigar bebi, amma riga tana da tsada sosai in dai mai kyau kake son basu, amma kaman ka basu kuɗin kawai, ina da turaren wuta sai in bata nima. Amma da ya jinjina kai sannan suka gama shiri sannan suka fita. Kamar haɗin baki suna zuwa suka tarar da Saima da Jabir a gidan. Saima na ganin Amar tare da Mufida ta ce, gaskiya mun ji kunya kamar ungulu yau gani ga amarya Amar ban taɓa zuwa ba. Firdaus ta ce, ani dai za ta man uzuri saboda na yi nauyi ne lokacin. Mufida dai ba ta ce komai ba, ta ce sai murmushi da take yi. Ta zauna suka gaisa da su Aminu da matansu. Aminu ya ce, amma sai yau za ka zo ka ga jaririyar ko? Yau kwana 9 da haihuwa. Amar ya ce, to koma koma ne. Ai ba dan Firdausu ba da ban zo ba. Kai ka je gidana ne? Aminu ya murmushi ce, Allah ya ba da haƙuri. Tunda suka zo jaririyar take kuka, aka miƙa wa Ammar jaririyar. Amma sam bai iya ɗaukar yara ba. Yanayin yadda ya riƙe yarinyar ka san bai iya ba. Mufida ta je kusa da shi ta ce, yayi Ammar, ai ba za ta yi shiru a haka ba. Kalli yadda ka ɗauke ta fa, kawo ta ka gani. Ta sa hannu ta karɓe ta tana jijjiga yarinyar amma bata daina kuka ba. Wuyan yarinyar ya yi ƙananan ƙuraje saboda zafi, kuma yarinyar na da jiki. Mufida ta ce, maman bebi dole sai ta kuka fa, zafi take ji. Mufida ta cire wa yarinyar kayan jikinta, ta shafe ta da hoda sannan ta kifa ta akan cinyarta tana shafa bayanta tare da jijjiga yarinyar. Shiru yarinyar ta duk da ba bacci take ba. Jabir ya ce, ikon Allah, to ke Firdausi ya aka yi baki iya reno ba? Mufida karki yadda koya masa yadda ake reno, in ba haka ba idan naku bebin ya zo ku dinga yi tare. Sai mata ce, Mufida kina son yara? Allah ya sa nan da 'yan watanni mu zo mu ɗauki naki. Tabɗijan, ni ma yarinya ce, har yanzu reno na ake yi, ban isa in yi reno ba. Ta magana kamar 'yar yarinyar. Amir ya haraye ta, ita kuma ta masa murmushi. Jabir ya ce, babbar magana. Aminu ya ja su Amar suka koma fat ɗinsa suna hira, suka bar su Mufida a tare. Amar ya ce, Jabir, ya batun matsalar ka da sai kuwa? Ina fatan yanzu komai ya daidaita. Jabir ya ce, ba dai komai ba, amma da ɗan sauƙi.
Aminu ya ce, Jabir kenan. Ai kamata ya komai ya daidaita, ka daina wayar da 'yan matan, ka daina wayar da 'yan matan ko kuwa? A'a fa, ina yi, amma na daina yi a gida sosai. Zamana nake a waje in sha waya sannan in dawo. Duk da haka shi ma bai mata ba, ƙorafi take yi. Nasiha je suka ci gaba da yi wa Jabir. Mufida ta ɗan saki jiki da su Taima suna hira sama sama. Taima ta ce, ni ma Allah ya nuna min na rabu da nawa cikin lafiya, amma ina jin tsoron haihuwa. Firdaus ta ce, wallahi da wahala, amma in har kika kwantar da hankalinki, kika kula da cimarki da shan magani, zaki rabu da shi lafiya insha Allah. Sai mata ce, ai abin da yake bani tsoron bai wuce duk lokacin da na je awo sai a ce min jini na ya hau ba, har fa sun dora ni akan maganin hawan jini. Mufida ta ce, subhanallah, Allah ya sauwaƙe, kuma ba a san hakan, Allah ya baki lafiya. Firdaus ta ce, amma me yasa jinin ke ke hawa? Sai mata ce, to ya zan yi Firdausi, ni fa ba dan an yi test na gano da cikin nan ba, to da sai na kashe auren nan. Na yi haƙuri ne saboda ba na son abin da zan haifa yayi irin rayuwar wahalar da na yi saboda rashin uwa a gidanmu. To yanzu ga hawan jini, ina tunanin ko zan yi rai idan na zo haihuwar oho. Ta maganar kamar za ta yi kuka. Mufida ta ce, amma Anti Saima, me yasa za ki kashe aurenki? Na ga yaya Ammar ya ce min saura watanni bikinmu aka yi naku. A jiya zuciya sai mace ta ce, bari Mufida, babu komai a rayuwar auren da nake yi sai nadama. Unguwar mu ciki har da mijinki babu wanda bai san soyayyar mu da Jabir ba, ciki har da mijinki. Mutane na ganin tsauran Amar sosai, duk cikin su ukun nan babu mai sauƙin kan Jabir. Ina ta murna na yi dacen mijin aure wanda zai sharan kukana, amma me bayan auren mu komai ya canza. Har ƙarfe 2 sai ya kai yana chatin, ko yaya ne masa laifi sai zagi da ashar, yana cin mutuncin iyayena. Na rasa me na yi masa, tun ina haƙuri na fara ramawa. Ga gori wai ni yar matsiyata ba a kawo ni da abin kirki ba, bayan Jabir ya san halin da nake ciki a gidanmu. A hannun kishiyar uwa na tashi, kuma mahaifina ba mai ƙarfi ba ne ba, ya zama ba ni da mutunci a idonsa, sai dare yayi yana buƙata ta. Na kasa jure cin mutunci da wulaƙanci da yake min, na fara ramawa. Na daina saurara sa, na daina masa duk wani abu na biyayya ko na kyautatawa. Baya jin ko ɗar ya wulaƙanta ni ko a gaban waye, ni ma bana jin komai nake ramawa. Ta ƙarasa magana tana hawaye. Gaba ɗaya jikin Mufida ya yi sanyi, ta ce, Anti Saima, bai kamata ki dinga biye masa ba, tunda kika riga kika yi aure. Idan kika kashe auren kika koma gida, baki da wata makoma a gida. Idan har kuka yi faɗa kika biye masa kika ce sai ki rama, to tabbas ke ce zaki sha haushi. Shi zai fita ya sha iska ya manta kun yi, amma ke kina gida ke zaki ci gaba da shan takaici, kuma kin kula da shi zai sa ƴan mata su ci gaba da kin kula da shi, shi zai sa ƴan matan su ci gaba da jan su a jiki. Amma ki ƙoƙarin kwantar da hankalinki ko don lafiyarki. Firdaus ta ce, ni na rasa ma abin cewa. Sai mata goge hawayenta ta ce, zan jaraba Mufida, amma abin babu sauƙi fa. Suna cikin hirar ne Aminu shigo ya ce, Mufida, Amar ya ce ku fito ku tafi, dare yayi. Sai da Mufida ta sake kankame jaririyar kamar kar ta bayar, sannan ta bawa Firdausi ita, ta bata abin da za ta bata na barka. Suka yi sallama, Mufida ta fito. Jabir ya ce, gaskiya Amar, amaryar nan tana son yara, ya kamata ku yi zuciya fa. Banza Amar ya yi masa ya ce, mu kam sai da safen ku. Suka yi sallama suka fito. Amar ya lura gaba ɗaya Mufida ba ta walwala, don tun da suka kama hanyar gida ko uffan bata cewa har suka je. Ya ɗauka kawai ta gaji ne tana jin bacci, amma idan ya kalle ta ta miro sai ya ga kamar tunani take. Haka suka koma gida gaba ɗaya ba ta walwala. Suna komawa ta ce masa sai da safe, ta tafi ɗakinta. Gaba ɗaya halin da Saima ke ciki ne ya hana ta sukuni. Ta kwanta da nufin ta yi bacci, amma baccin ya gagara zuwa. Ƙishirwa take ji, don haka ta fito don ta sha ruwa. Amma yana falo har wannan lokacin kusan 12 dare, ko me yake yi oho. Bata kula shi ba sai ta je ta sha ruwan ta dawo za ta koma ɗakinta. Ta ji ya ce, zo, ina son ganin ki. Juyawa ta jiki a sanye ta zo gabansa ta zauna tare da sunkuyar da kai. Ya kalle ta ya ce, me ke damun ki ne? Girgiza masa kai ta ce, ba komai. Kalle ni, ba na son ƙarya. Na ga tun da muka taho mood ɗinki ya canza. Cikin sanyin jiki ta ce, yaya Ammar, I give up. You give up on what? Duk yadda ake gaya min akwai ƙalubale a aure, ban zaci ya kai haka ba sai yau da Anti Saima ta bani labarin aurenta. Ita da ta yi auren soyayya kenan. Ni me ya tawa makomar da ya kasance ni kaɗai nake son mijina? Ina tunanin ni wani irin ƙalubale zan fuskanta. Na karaya sosai har na fara tunanin dama ban yi auren ba. Ta riƙo hannun Ammar ta ce, dan Allah yaya Ammar, idan saɓani ya zo tsakanina da kai, Kar ka min irin hukuncin da Jabir yake wa Aunty Saima. Ba zan iya jure zagi ko in ganka kana mu'amala da wasu 'yan matan da ba auren su za ka yi ba. Kallonta yake yadda take tarbar hawaye sosai har da shashsheka. A jiya zuciya ya dan ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Janyo ta ya jikinsa, ta kwanta sosai akan kirjinsa tana ci gaba da kuka. A hankali ya ce, "Sunansa Jabir, ni kuma Ammar. Don haka ba lalle halin mu ɗaya ba. Kin yi kankanta da fara damuwa ko tunani. Ki sha chocolate ɗinki, ki yi wasan ki, ki yi bacci kawai. Shi ya dace da ke a yanzu, ba tunani ba." Sai Ammar bai ɗauki abin da take faɗa so serious ba. Ci gaba ta yi da kukanta. Ammar ya ce, "Ki yi shiru, zan ba ki yi shiru, zan baki chocolate ai kina so ko?" "A'a yayi Ammar, let's be serious please. Kin ga dare yayi, mu zai bacci." Noke masa kafaɗa ta yi, ta ci gaba da kuka. "Za mu yi faɗa fa, ki daina kuka ko kina so mu yi faɗa?" Ta girgiza masa kai. "To yi min shiru. Kowa ya aike ki shiga cikin manya oho. Gobe ki kuma shiga zancen manya sai kin jiyo abin da zai hana ki bacci. Ai ni ma babbar ce tunda ina da aure ai." Amma da ya kalle ta ya ce, "Au, haba, ashe matar aure ce. Yaushe kika zama matar aure?" "Ranar da ka bada sadaki aka ɗaura mana aure." Amma da ya ce, "Amma baki biya sadakin da kika ci ba ai." Sai ta gane inda zancen sa ya dosa, amma ta ce, "Dama in an ci sadaki biya ake? Ni ban taɓa ji ba." Hannu ya sa ya ɗago haɓarta suna kallon juna ce, Baki taɓa ji ba ko? Idan na kuma cewa ke yarinya ce kika man musu, sai kin biya ni sadaki na. Sai in je in ce baba ya biya ka, amma ni ban taɓa ji ba sai yau a wurinka. Ke kika ci, don haka ki za ki biya." Shiru ta yi mata, ta lumshe ido, ta ƙara shigewa ta kwanta a jikinsa. A hankali yake shafa gashin kanta. Zuwa jimawa ta fara sauƙi ajiyar zuciya alamar ta yi bacci. Amma a ransa ya ce, "Allah kar ka sa na zama daga cikin azzaluman maza." Duk da yana mata kallon yarinya, amma she so simple, ga ta da biyayya, sai dai rikicin ƙuruciya. Baccin da take hankali kwance a jikin Ammar, ya sa hannu ya ɗago nata hannun. Lallen hannunta ya fara ya ƙara yin dark sosai gwanin sha'awa. A hankali ya kai hannunta hancinsa ya shaƙi ƙamshin lalla. Haka ya dinga wasa da yatsun hannunta. Bacci yake ji sosai, amma kasalar da yake ji tana hana shi motsawa. Da haka ya zame ya kwanta akan kafet da Mafida a jikinsa, bacci ya awon gaba da shi. Sai asuba sannan ya farka, ya je yayo alwala sannan ya tashe ta. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba kenan a falo ta kwana. Miƙewa ita ma ta ce ta yi sallah ta koma baccinta. Ba ta farka ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Da sauri ta miƙe ta shiga teburin ta fito a gurguje. Bata sanya aka yi ta bacci haka ba. Amma baya falo. Ta nufi kicin da sauri, ta tarar ya dafa ya zuba a plate, ta shirya komai kamar yadda take yi. Fitowa ta tsakar gida ta tarar ya haɗa kan kayansa da nata ya wanke. Duk ya shanya yana wanke a daidaita sahunsa. Da sauri ta nufi inda yake ta ce, "Yaya Ammar, ta Allah ka yi haƙuri, ban sanya aka yi ban tashi da wuri ba yau." "To ni na ce kin yi laifi ne?" "A'a, amma bai kamata a ce kai kai aikin gida ba yau." Ɗan kallon ta ya ɗauke kansa ya ci gaba da aikin da yake yi. Rigar bacci ce a jikinta iya gwiwarta. "Allah dai ya saka maka da aljanna mijinsu. Har wanki kai mana, ni har kunya nake ji idan na ga ka wanke min kayana. Ni ya kamata in wanke naka." Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Naki ma in kin wanke ba fita za su yi ba, balle ki wanke nawa." Murmushi ce ta ce, "Bari in zo in taya ka wankewa." "No, na gode. Ki je ki breakfast ɗinki, rana ta yi." Ƙarasawa ta ta riƙe duster da yake goge ruwan jikin napep ɗin ta ce, "My love, wai baka son in dinga samun lada ne? Komai sai ka hana ni? Ai ke ba a fara baki lada ba, in kin yi abin kirki sai dai a rubuta wasu mama." Wani irin kallo ta masa wanda sai da ya sa shi yin murmushi bai shirya ba ya ce, "Au, sorry, na manta, ashe fa ta isa a fara rubuta mata lada da zunubi. Ni shaida ne ma." Zumbura baki sai tana kallon sa, aikin sai ya ci gaba da yi. Ya ɗago ya ga still tana tsaye. "Wai ba cewa na yi ki je ba ki karya ba ne?" Juyawa sai ta koma ta je ta zauna ta karya, sai da ta gama sannan ya shigo falon ya kalle ta ya ce, "Prof, a haɗa min ruwa zan yi wanka." Bata ce komai ba ta miƙe ta je kicin ta ɗauko ruwan zafi ta shiga ɗakinsa. Ya tuɓe, gajeren wando ne a jikinsa, ya tsugunna a hanyar da za ta wuce yana duba wani abu. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, "Wuce mana." Sai wani sunkuyar da kai take kamar mara gaskiya. Ta wuce shi ta shige toilet. Ta haɗa masa, har za ta fito ya ce, "Tsaya yanzu in duba, na fi son shi da zafi sosai." Sauri take ta fito daga ban ɗakin ta bashi guri, amma ya riga ya tsaya, ya riga ta shiga. Ya kalli ruwan ya ga yana tururi. Ya taɓa ya ji da zafi, ya ɗago zai mata magana ya ga tana ta sunkuyar da kai ba ta son kallon sa. "Duba kan mirror ki bani sabulu." Da gudu gudu ta fice daga ban ɗakin dan a matuƙar tsorace take. Amma yana kallon yanayinta da ta ɗauko sabulun ƙofar toilet ɗin ta je ta tsaya kamar za ta yi kuka, ta ɗan zira sabulun ta ce, "Gashi."
Idan ba za ki miƙo min ba ki mayar, bana so. To ai gashi ina miƙo maka. Shamatar ta ya janyo ta cikin banɗakin. A firgice ta ce, "Wayyo Allah na mama." Ya riƙo ta gam yana kallon ta, gaba ɗaya a firgice take. Jikin Ammar lulluɓe yake da gashi, ƙato ne na gaske. Jikinsa a murɗe yake, kallo ɗaya zaka masa kasan ƙaƙƙarfan namiji ne. A hankali ya ce, "Wai me haka ne? Sai wani sun da kai kike kamar kin ga abin tsoro." Zazzare ido take tana ta sauke numfashi. Don Allah ya yi Amurka cika ne, ka yi wankan ka, ni bana son ganin ka a haka. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.